Baba Suda, Sarkin Labari.
‘Yan ƙwadago dai sun yi zanga-zanga, amma kuma sai dai koyaya zanga-zangar take a gun mutanen da ake yi domin su.
A ni ban san da zanga-zanga ba. Wallahi ban ma san an yi ba ma, sai da na fito yanzu ake ce min wai an yi ma zanga-zangar lumana.
Ita ma dai wata kaza ta yi wa wasu matasa ta zanga-zangar ta lumana. Lokacin da ake taron saukar ƙanwarsu suka ganta ta biyo ta rariya suka kai mata kamu wai za su yi walima da ita. To ko shin kazar te nasara a zanga-zangar? Shi kuwa wani ɓarawon akuya da ya tashi zai saci wata ƙatuwa mai tsohon ciki. An yi zargin ya zuba mata guba a dusa ta ci ta sassan ƙame bakinta ya yi shiru babu kuka don kar ta yi masa zanga-zangar.
Akuyarki mai tsohon ciki ɓarawo ya kama ta ya ba ta guba.
To ko shin ita akuyar tun da an hana ta zanga-zangar me ya fara baya kenan? Wani matashi da aka yi masa hukuncin ya sauke ahalari cikin wata 3 ya ce wai ai dama lokacin yana zuwa makarantar Islamiyya ya fara yin ƙawa'idi.
Ƙawa'idi sallati ko sallah a cikin jama'a ko tarfijin falatul falji tafi sallan mutum ɗaya.
A hannu guda kuma za mu warware da abawa kan batun da ake ta yamaɗi da a kansa na kotu ta ce a kamo mata gwanja saboda zargin waye wata waƙa mai ‘yan abubuwa a cikinta. Ku dai kawai, ku zo mu je cikin shirin na wannan rana tare da ku gaba ɗaya.
Kamfanin Rajisco wanda suka shahara wajen sayar da gidaje, filaye da kuma gonaki da dukkanin kasuwancin ƙasa. Kamar yadda suka saba samar muku da filaye a gurare masu daraja. A yanzu ma sun ƙara fitar da filaye a gefen Dryport ta unguwar Zawa ciki gida 1000. Tabbas mallakar fili a wannan waje shi ake kira da riba ga masai, domin guri ne wanda yake da tsayayyar wutar lantarki. Tashar jirgin ƙasar nan wanda zai shiga har ƙasar Nijar da kuma wata tashar ta jirgin ƙasa mai gudun fanfalaki, manyan hanyoyi, kasuwanni, ruwan sha da sauran ababen more rayuwa da kuma wadataccen tsaro duka a wannan guri. Babban abin sha'awar shine yadda aka tsara filayen a tsarin ci gaba da ake kai a yanzu. Gashi kuma babu takura, domin kuwa kamfanin Rajisco bai zuga waɗannan filaye kuɗaɗe na tashin hankali ba. Maza hanzarta ka mallaki fili a wannan waje da ke gefen Dryport ta unguwar zuwa ciki gida 1000. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar kamfanin Rajisco wanda su ne suka fitar da waɗannan filaye a kan lamba 09025378909 ko 08085277109. Rajisco Global, faɗa da cikawa sai kun zo.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Talata, jajiberal Laraba ta bawa ranar samu. Wanda gabanin mu kwance ƙullin rigizar rahotannin da shirin ya tanado domin ku, za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC reshen jihar Jigawa ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta buɗe iyakar ƙasar nan domin sauƙaƙa wa al'umma raɗaɗin da ake fama da shi. Shugaban ƙungiyar Comrade Sunusi Alhassan Mai Gari ne ya yi wannan kiran yayin gudanar da zanga-zangar lumana da ƙungiyar ta gudanar a Talatar nan. Gwamnan babban bankin ƙasa CBN Yemi Cardoso ya sanar da ƙarin kuɗin ruwa zuwa kashi 22.75 cikin 100 daga kashi 18.75 cikin 100 a bara. Yemi Cardoso ya bayyana hakan ne bayan kammala taron manufofin kuɗaɗe na ƙasa karo na farko tun bayan zaman sa matsayin shugaban CBN da aka yi Abuja a Talatar nan. An dakatar da wasan sada zumuncin ƙasa da ƙasa da ake sa ran za a yi tsakanin Super Eagles ta Najeriya da zakarun duniya ƙasar Argentina. Rahotanni sun ce an dakatar da wasan ne saboda ƙarancin lokacin gudanar da biza ga tawagar Najeriya. Labaran kenan tare da ni Tijjana da mu.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi Da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun ra'ayoyin al'umma dangane da yadda za ta kasance a zanga-zangar ‘yan ƙwadago a wannan rana.
Da saƙon Nazifa Alfajir Sheka za mu fara, inda yake cewa, "Salamun Bawa Suda, fatanmu shine idan an yi zanga-zangar, talaka ya samu sauƙin rayuwar, mu dai addu'a za mu yi musu muna daga gida." Shi kuwa wannan saƙon cewa yake, "Baba Suda, ƙungiyar kwadagon da gwamnati duk bakin su ɗaya, ba ta talakawa suke yi ba," daga Ubale United Farawa. Asalam Baba Suda, matsalar ƙungiyar kwadago buƙatar kansu ce ba ta talakawa ba, mafita kawai addu'a, daga Sagir Saga yar gaya. Baba Suda, a tuni 'yan Najeriya muka yanke tsammani daga ƙungiyar kwadago, sabida ba dan mu suke yi ba, buƙatar kansu ce kawai. Sako daga Hassan Yaya Fan Shekara. Ita kuwa Husna Kiru cewa take, "Baba Suda, Allah ya yi mana ɗauki, zanga-zanga kuma Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Salam Baba Suda, a gaskiya wannan yajin aikin da ƙungiyar kwadago za ta tafi, talaka ne kawai zai ƙara shiga wani hali," daga Abubakar Tsoho Garu Madobi. Za mu karkare da saƙon Buhari Musa Rijiyar Zaki, inda yake cewa, "Haba ƙungiyar kwadago, ya kuke so mu yi ne?"
To, kafin mu je ga jigonmu na yau, za mu fara ƙarƙare na jiyan ne da abin da ya biyo bayansa a yau. Tun da dai ai su ‘yan ƙwadagon sun yi zanga-zangar ta lumanar, amma sai dai koyaya zanga-zangar take a gun mutanen da ake yi domin su?
Gaskiya dai ni gani nake uwa zanga-zangar nan ba ta da amfani. Dan an yi ba sau ɗaya ba sau biyu, amma ba abin da ƙasar ta yi. Kullum tana nan dai yadda take.
A ni ban san da zanga-zanga ba. Wallahi ban ma san an yi ba ma sai da na fito yanzu ake ce min wai an yi ma zanga-zangar lumana. To Allah ya kawo mana sauƙi da canji. Shi ma shugaban ƙasan Allah ya taimake shi.
Na san an yi zanga-zanga, amma gaskiya mu Kano ba mu fita su da yawa ba. Saboda Legas da Abuja duk sun fi mu fita, kuma mun fi su yawa, mun fi su jin ba ma jin daɗin garin nan. Muna shaida a fito a yi yawa a zanga-zanga, a nan za a gane muna cikin takura. Don haka ya kamata mu gyara, mu sanya shugabannin mu suke. Allah ya ba mu zaman lafiya.
To, an dai tambayi shugaban ƙungiyar ƙwadagon ta NLC a nan Kano, Kwamaret Kabiru Inuwa, ko yanzu me mataki na gaba?
Kwana 2 muka ce za mu yi zanga-zanga, kuma kwana 2 za mu yi ta da ikon Allah. Yau mun yi, gobe za mu yi. Domin zanga-zangar ƙungiyar ƙwadago zanga-zanga ce tsararriya, ba ma yin zanga-zanga sai mun faɗi za mu yi yau da gobe.
To, fatanmu dai Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen halin matsin rayuwar da ake ciki a yanzun, amin. Za mu je ga jigonmu na yau, inda a yayin da ‘yan ƙwadagon suka gudanar da zanga-zangar ta lumana, ita ma wata kaza ta yi ta zanga-zangar lokacin da za a kama ta a yanka a yi walimar sauka da ita. A hannu guda ita kuma wata akuya aka ba ta guba a dusa ta ci saboda kar ta yi zanga-zangar ta lumana. Domin dai wani ɓarawan akuyar ne da ya tashi zai saci wata ƙatuwa mai tsohon ciki, sai aka yi zargin ya zuba mata gubar a dusar ta ci. Ta kuma sassan ƙame bakinta ya shiru ba kuka, wai duk dan kar ta yi masa zanga-zangar. Domin dai mai akuyar ma cewa ta yi dole sai mutane ne suka kai mata ɗauki. Suka yi mata ta zanga-zangar tun da dai ita an ba ta guba ba za ta iya ba.
Isamu ibata abin da zai bata, da ya ga ta fita daga hayyacin da sai Allah ya fito da wani matashin yaro, sai yake ce wancan mutumin shi bai yadda da shi. Sai ya zaga sai ya tadda shi ya ce masa, "Bawan Allah, yaya lafiya?" Sai ya ce a ba wani abu, wani yake jira. Da dai ya ga ya fuskance shi bai yadda da shi ba, kawai sai ya ɗauki buta ana kira kiran sallar la'asar, sai ya je ya kama alwala, yayi sallar, sai ya fita. Da ya fita shi kuma yaron da ya ganci sai ya zagayo, sai ya sauri ya ce bari ije kan gwancan shi, wallahi da akwai abin da mutumin can yake jira a kan gwana. Yana duba ya ga akuya, ga tsohon ciki, ga akuya katuwa ba ta wasa ba, tana mata gungun kaman za ta mutu.
To wai ashe zuwa ya kirawo ɗan adaidaita sahu, wai a zo a ɗauki mai tsohon ciki naƙuda ta tirniƙe ta karte mushi.
Da ya tare shi sai ya ce masa wai akuyarsa ce bata da lafiya take naƙuda, wai za ta haihu, zo i kai masa ita bitinariya. Sun zo gaba ɗaya Aka rufe mai adaidaita sahu da duka ta, shi kuma aka riƙe shi, shi ma wannan ine wannan ine masa. Aka rufe shi, aka je aka gaya min ina sallar la'asar. Makociyata ta fito da gudu, maman Umar, mamar Umar, ki fito, akuya ki mai tsohon ciki, ɓarawo ya kama ta ya ba ta guba, amma Allah ya kai mata ɗauki an yanka ta. Ina zuwa na ce ni ba abin da nake buƙata da shi sai ya biya ni saboda na gaji. Kamo sallar bara karama zuwa babba, wallahi wallahi kowace da tsohon cikinta sai tana shirin haihuwa za a neme ta a rasa. Ni yanzu wacce ya ɗauka a gaskiya, wacce Allah ya tona masa asiri, sauranta kenan ƙwaya ɗaya.
To bayan dai an kai shi gurin ‘yan sanda sun bincike shi an kai shi gaban alƙali, wai sai ya ce ai so ɗaya ne kawai tak. Ai kuwa jin hakan sai gashi an ɗauko wani ajiyayyen hoton wani ƙaton ɓarawan akuya da shi ma yake ba su guba su ci kafin ya yanka su ya ɗauka, ashe shi ne a jiki. Dama wai sun riga sun gane shi tsohon kwastoma ne, duk da dai mu ma ya so ya kifa mana kwandon dan ya gaba mu da hoton.
Tsakaninka da Allah, a baya sau nawa ne ka taɓa yi?
Tsakanina ga Allah. So ɗaya ne sai wannan wallahi.
A su fa kana ji a bakin ma'aikata, kana ji suna cewa gashi nan.
To. Mhm.
Ka gane waye wannan?
Mm, na gane.
Ka gane? Wai cewa ne ka gane waye a jikin hoton? Ya kai shiru?
Mm?
Ka gane waye a jikin hoton?
Ni ne, ni ne, ya haƙuri, ina tuba.
Eh?
Ni ne.
Shi ne nan wallahi Allah na gane shi. Allah ya shirya kawai. Ne dai akuya ce a jiki kuma guda biyu ga su nan an kashe su da mai ɗan sawu su biyu ne akuyoyi.
Me a jikin hoton?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu fa aka ce mana bai taɓa yi ba, wannan ne na farko. Wallahi Allah abin da ya ce mana kenan. An muka yi sallah muka ringa yi mai addu'a.
To ya ashe ma a wancan karan da aka kawo shi kotun kifewa ya yi ya ringa makyarkyata wai farfaɗiya yake yi, kai kaji.
Yana cewa yana da cuta farfaɗiya.
Wallahi garau yake sanda aka kai shi. Eh, ba wata farfadiya, garau aka kai shi yadda kaga an shigo da shi ɗin nan kalau haka aka tafi da shi.
To da yake dai an gano shi ɗin sai a wannan karan bai yi cutar farfaɗiyar ba, har ma ya amsa laifinsa a kotun. Don haka kotun ta shari'ar Musulunci da ke zamanta a shalkwatar hukumar Hizba, ƙarƙashin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa ta ce ta ɗaure shi watanni 4 babu zaɓin tara. Saɓanin wancan karan da ta haɗa mar da zaɓin tarar. Inda su kuma wasu matasa da kotun ta yi musu hukuncin sauke littafin Ahalari cikin watanni 3, ɗayansu ya ce, wai ai dama lokacin yana zuwa makarantar Islamiyya ya fara yin ƙawa'idi.
Ƙa'idar sallati ko sallah a cikin jama'a ko tarfijis falatul farji ta fi sallan mutum ɗaya. Ni dai na yi ƙawa'idi dai amma na ɗan mamanta wasu gaskiya ne. Garanti na yi ƙawa'idi.
To sai kuma me za ka iya tunawa a ciki bayan wannan?
Ana tuna mun kaɗan ni zan ɗora daga inda aka tuna mun insha Allah.
Ko?
Allah.
Misali Ahalari fa,
Gaskiya ban yi wani ahalari ba.
baka yi wani babin fara'il salatu ba?
Babun farillan sallah ko gaskiya ban yi ba.
Eh, ya ake? Kai ka yi ƙawa'idin ko ahalari?
Wallahi ban yi ba, ban yi ƙawa'idin ba, ban yi ahalarin ba.
To yanzu an ce za ku sauke Ahalari wata 3 a Hizba.
In Allah ya yarda za mu sauke, in Allah ya yarda.
To wai ashe dai wata kaza ce su ma ta yi musu zanga-zangar asirinsu ya tonu, lokacin da ake taron saukar ƙanwarsu suka ganta ta biyo ta rariya suka kai mata kamu wai za su yi walima da ita. Ita kuma sai kawai ta yi musu kwakwazo kwatankwacin haka.
Ai kukan da ta ne isa ma suka zo wajen mu, suka kama mu.
To kai ma sauka ƙanwata haka ake ko ta yarka?
A'a, ni abokinsa ne duk tare muke.
Tare za ku yi walima?
Eh, shi ne muka ga kazar shi muka kama ta.
To kotun dai ta haɗe gaba ɗaya ta yi gargaɗin cewa mutane su ringa kulawa da dukiyoyinsu, musamman ma dabbobi da suke da rai. A daina sakinsu barkatai suna gararan ba, kowa ya killace kayansa, ya ringa ci da su yana ba su abinci. Kar ya ce wai shi ma bai ƙoshi ba ana cikin wani hali, domin dai idan ya ce hakan, To wani halin da ake ciki ɗin ne kuma zai sa wasu su yi ƙoƙarin kamawa, su ma kuma ƙarshe su yi musu zanga-zangar ta tonan silili har aje gaban alƙalin. Kuma labaran guda biyu, jimlatan wahidatan a dunƙule, su ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansu ta lambar waya 08091144995. Muna dakonku, kuma mun wallafa labarin a Facebook, har ma kuma Abba Ibrahim Lafazi ya tsakuro kaɗan daga cikin muhawarar da aka yi a kai.
Tun fara da saƙon Bashir Usman wanda ya ce, Baba Suda, nama suka gani ya burge su sosai. Wallahi kuwa, Allah ya gyara, amin. Aminu Takurano ya ce, to batun zanga-zangar kaza an yi walƙiya an gansu. Maryam M. Kamis ta ce, lallai kaza da dabara kiki. Shi ko saƙon Biliyasani ya ce, Baba Suda, kaza ma tana yin zanga-zanga ne? Mu je ga saƙon Firdausi Ibrahim Na'iba ta ce, salam Baba Suda, ban ga laifin kaza ba, ita ma abin ya shafe ta, tunda ya shafi iyayen gidanta, Allah ya kawo mana sauƙi, amin. Fatima Abdullahi Hausawa ta ce, ikon Allah sai kallo, su kaza an tafi zanga-zanga. Z Ibrahim ta ce, to, har da su kaza a zanga-zanga? Allah ya kyauta ya kawo mana sauƙi a ƙasanmu baki ɗaya. Naziru Salisu Adamu ya ce, Allah ya kawo mana sauƙi wannan rayuwa. Amin. Mu karkare da saƙon Awwal mai shayi Ikaran jihar Kaduna ya ce, inda ranka ka sha kallo, kaza ma tana zanga-zanga, Allah ya sa mu dace. Kaɗan daga cikin saƙonninku kenan da muka karanto a shafinmu na Facebook da Lafiyan Kano. Baba Suda, gare ka.
To madalla da ƙoƙarin zaƙulo muhawara ta Facebook, godiya in ji Baba Suda, zai ma ɗan tsaya a kasuwa ya karɓo saƙon talla.
Shakka babu, a El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Ohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad, wurin da muke alfahari da mata a ko'ina kuma a ko da yaushe. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabuɗin idanu da mu El Samad a rukunin kantinanmu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Jammaje, Jammaje, Jammaje Academy.
Makarantar Jammaja English Academy a yanzu haka tana ɗaukar ɗalibai a babban reshen mu da ke ƙofar Kabuga. Akwai ajujuwan da ake yin karatu daga Litinin zuwa Alhamis da safe, wato sau 4 a sati kenan. Sannan akwai ajujuwan Asabar da Lahadi. Za a yi wa mutum 'yan tambayoyi kafin sanin ajin da ya dace da shi. Za a same mu kullum a ofishin Jammaja Academy da ke Tal'udu Roundabout a Kano. Muna buɗewa daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 7 na yamma. Har ila yau muna ɗaukar ɗalibai a rassan mu da ke unguwar Dakata da kuma unguwar Tarauni duk a birnin Kano. Domin neman ƙarin bayani a kira mu akan lambar waya kamar haka: 08067119391, wato 08067119391. Sanarwa daga Malam Kabiru Musa, shugaban makarantun Jammaje na ƙasa baki ɗaya.
Yau zan yi batuna ne fa akan makarantar Makaranta mai himma da nagarta kun san.
Jammaje Academy.
Marabanmu. To a nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ce ta magantu ta bakin mai magana da yawunta SP Abdullahi Haruna Kiyawa, dangane da tsegungumi da raɗe-raɗi har ma da gutsurtsoma da ake ta yi a shafukan sada zumunta da ma kafafen labarai kan cewa wai kotu ta ba da umarnin a kamo mata mawaƙin Hausar nan Ado Gwanja, wanda a baya shi ma aka zarge shi da sakin waƙoƙi masu ‘yan abubuwa a cikinsu, inda a wannan karan ma aka yi zargin wai ya sake kwatawa ne ya saki wata waƙar irin waɗancan ɗin masu ‘yan abubuwa a cikinsu. Kun san waƙar fata yi gundume miya ba sakuwa za ta ba. To yau dai ƙarshen tika-tiki dai aka ce tik, domin dai mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kanan SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce su dai kam sun kama hannayensu akan Ado Gwanjan, ba za su kama shi ba.
Domin dai aikin ba da ka ake ba, kuma ba a shafukan sada zumunta ake ɗaukan umarni ba, sai dai a ɗauki umarni daga kotu. Kuma har kawo yanzu ba su samu wani umarni daga kowace kotu na su kamo gwanjan ba. Amma fa sai dai kamar kullum su e baradi ne suna cikin shiri, umarnin kotun kawai suke jira. Da zarar sun samu, to za su zabura, su rintuma a guje duk inda ya ɓuya sai sun ci kwikwiyo ƙugunsa, kai ko yana situdiyo yana yin waƙa ne, wai Allah ya kiyaye. Dan ma dai kiyawan bai turo da saƙon murya ba, sanarwar ta rubutu ce. To mu dai za mu naɗe tabarmar shirin iya haka. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.